Ku gane ni ba ko? Kun saurari jawabin? To shi ne. Kana dariya ne wallan ka tuno? Shi ne annabi, shi ne Ali, shi ne Ayyub. Kuma waɗanda suke zaune a gaban shi su ne sahabbai, kuma da yawa daga cikinsu munafukai ne. Kun gane jau yanda yanayin yake? Wancan jawabin da ya masa a wancan karan haka ya zo yi. Kaga yana gaya musu cewa a cikin ku wasun ku munafukai ne, kuma ya san su wa yake nufi da munafukan, kuma su ma waɗanda ake nufi su munafukan ne, sun san su aka nufa. Haka uslubin shi yake, ya sa ka kullum kana cikin ɗarɗar, sannan kana halatta abubuwan da yake faɗi, kana shar'antar da su, kana inganta su. Wanda ya munafantar ka ce mashi munafiki. To a ciki ne ya kawo batun abu biyu. Na farko, don kada in manta zan fare su yanzu sharin su. Na farko, duk wanda ya saba da hadisi zai iya gane na gaskiya, zai iya gane na ƙarya. Kun gane ni? Na biyu, batun idan shi ya ce wani ne daban ba wancan wanda aka fitan mashi da shi ba. Kun ga wayannan guda biyun, ku tuna man su yanzu, zan magana akan su. In na manta da ɗaya ku ga tuna man kafin in shiga gaba. Gaban shine na su Yakubu Yahaya, shine na uku. Yanzu na gaya muku waɗannan a kan jeri a wannan zaman ba haka ba ne? Wayannan guda uku dukansu ba a wannan zaman ba ne? To su nake so in tattauna banda waɗancan ta'adilolin guda biyu. A cikin jawabin da ya yi na Gadir din, yana wannan izgilin, yana zagin sauran musulmi, duk dogaro akan ruwayoyi da sauransu, sai ya ce, sai ya da'awa wadda take ma'anarta ita ce wannan: in ka saba da hadisi, da an karanta maka hadisi za ka iya gane ko na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne, annabi ne ya faɗi ko ba shi ba ne. Kun ji wannan? Kun ji? Good. Na farko, manufar shi da 'yan kasa ba da jin hadisi. Na biyu kuma, shi zai iya gane hadisi ko ba zai iya ganewa ba. Su ne bahasin guda biyu akan wannan, ya sunan shi, wannan yankin na farko daga cikin guda uku. Abin da yake nufi da 'yan ka saba da hadisi shine 'yan ka saba da karanta littafan hadisi. Kun gane abin da nake nufi? Idan ka ɗauki littafin hadisi kana karantawa, kana karantawa, to har wata rana za ka ga, wato in aka karanta maka, in aka faɗi wata magana wata rana, sai ka tuno ka taɓa ganin shi a littafi. Shine ma'anar shi kenan. Ba shine ma'ana ba? Wannan shine ainihin ma'ana akhbari, ko da sutfatan. Wato za ka iya sanin annabi ya ce ko bai ce ba, ya aikata ko bai aikata ba. Wannan a itlakin shi ba haka ba ne. Ku saurara, idan kana da kayi kofi a kan lugar larabci da ma'anonin ta, wato jumlolinta da kalmominta a lokacin saukan wahayi. Kun ji ɗaya? Ku bi ni sosai. Me na ce? Me na ce? Ɗaya, idan ka san yadda larabawa suke yin amfani da wannan lugar a lokacin da wahayi yake sauka akan alkhatam alaihi afdalu salawatil musallin. Idan ka san wannan, ka san kalmomin da suke da alkur'ani ya yi amfani da su a lokacin saukar alkur'anin, menene ma'anoninsu? Kun ji ɗaya? Sannan Ka mai da kanka wancan zamanin, ka rayu a wancan zamanin a Makka da Madina da garuruwan da Alkur'ani ya magana dangane da su, ka san lungunansu da gidajensu da yadda fasalin garuruwan da lungunan da gidajen yake. Kuna ji na sosai? Sannan ka san yaya al'adunsu suke, takafarsu, yaya abincinsu yake, yaya tufafinsu suke, yaya suke yin mu'amaloli, yaya nomansu take. Kun gane abin da nake nufi? Ga baki ɗaya ka san wannan, ka san ƙwaƙwalwar jahiliya, ka zama ɗaya daga cikin mazauna Aljazirar Arabiya a cikin waɗannan shekarun guda 23. Sannan kuma banda wannan, ga baki ɗaya ka shigar da kanka a cikin sawabit da maƙasid, kun lura, asasiya na shari'a addinin Musulunci. Wato kenan kai wuƙufi akan autad ɗin Alkur'ani, hukunce-hukunce sabita wa'inda ba su canzawa, ba mutagayyira ba. Kun ji ne? Ka zama ɗaya daga cikin sahabbai, kaman kai fahasi a cikin dukkan shari'a ga baki ɗaya da sira da sunnan manzan Allah alaihi afdalu salawatil musallin. Ka mai da kanka a wancan lokacin nafsiyan da thaqafiyan da lugawiyan. To a lokacin kana iya gane abin da ya kama da shari'a in aka fade shi, ka ɗabbaka shi a yanzu. Shine malanta. Me malamai suke yi? Komawa suke yi wancan zamanin, gabaki ɗaya suke komawa wancan zamanin. Ba karanta littafin hadisi ba. Kun gane abin da nake nufi? In za ka iya, kuma duk da haka ba za ka iya ba fa, gaba ba za ka iya 100% ba. Lokacin ya riga ya wuce. Tasawurat ɗinka akan lokacin za ka iya ganewa. To amma kana da ahliya la aqal fiye da waninka. Saboda haka idan kai malami ne, me ake kaddarawa kai? Ba za ku bani ansa ba? Me ake kaddarawa kai? Cewa ka mai da kanka kaman wanda ya rayu a lokacin nassi, kaman in aka ce maka annabi ya yake, kana iya bayanin shi. Ba wai in ka karanta littafin hadith ba. Kun gane abin da nake faɗi? Wannan shine malam. Malami nake su dan ce malam ka ko ku confusing. Wannan shine malami. A wurinmu ba. Wanda ya rayu a zamanin nas, wato wanda ya mai da kanshi, nake son ce wanda ya rayu da wace ma'ana? Wanda ya mai da kanshi zamanin nassi, ya fita daga wannan zamanin. Zai yiwu? Zai yiwu kaɗan. Duk da haka kuma ba dole ba ne ka iya gane dukkan hadisi cewa ya inganta ko bai inganta ba, amma zai zama kana da idea. Shine ma'anan malanta. Shi yasa za ka inganta abin da yake ba ingantacce ba ne a wurin wani, ka ɓata abin da yake ingantacce ne a wurin wani, amma irinka, ba irinmu ba, irinka wanda ya dace da kai. Ya ce na ce, shi ma ya ce ya ce. Kun gane? Amma da yake Malam Zakzaki haka yake da dukkan afuwiya, saboda haka ya cutu da cutar oversimplification, wato wuce haddi a wurin sauƙaƙa al'amari. Kun gane abin da nake nufi? He oversimplifies. Ina shi ina ya gane hadisi ingantacce da wanda ba ingantacce ba?
Wannan shine malanta. Kai mata aiki, kai mata sa'ayi, sa'alaha sa'yaha. Yajibu alaihi an yas'alaha sa'yaha. Sheikh Zakzaki, idan aka ce fasayakfikahum Allah, ya rabi yi mai ya rabi me na ce? Fa sa yakfi. Kun gane kalmomi ne? Fa sa yakfi ka Allahu. Yi man ya rabi. Fa sayakfikahumullah. Yi man ya rabi. Anulzikumu ha. Me ya rabi? Surutu sunan shi. Neman wannan sunan shi me? Surutu. Sunan shi ba amfani. Da haka ne za ka iya gane annabi ya ce ko annabi bai ce ba. Kun gane abin da nake nufi? A shahidu sadr. Yau ga na zo muku da littattafai da yawa ba. A shahidu sadr. Turan gini ran zane tun a alalaka lula ta silsilan darussan shi na ilmin usul. Kun lura? Tun a alhalaka al'ula, halaka ta farko, ya zo ya ce bayan ya faɗi yadda faƙihi yake yin istinbat a taƙaice. Kun lura? Faƙihi a wurin mu, yadda faƙihi yake istinbat, yana saddin riwayoyi, ya shiga cikin riwayoyi. Ba shi ne abin da shi ke faɗi ba? In ya shiga cikin riwayoyi ya san su, sannan sai ya zo ya ɗauki usul, sai ya ɗabbaka usul ɗin akan ruwayoyi, sai ya fitar da, sai ya istinbat ko? Saboda haka kaman usulul fiqhi shine mantiq ɗin fiqhu. Haka yake so ya ce cewa akwai tafa'ul, an lura, tsakanin me usulul fiqhi da mantiq, kamar yadda yake akwai tafa'ul da fiqhu, kamar yadda yake akwai tafa'ul tsakanin me mantiq da sauran ilmuka. Saboda haka yana cewa usulul fiqhi shine mantiq ɗin fiqhu. Kun lura? To bayan ya faɗi wannan sai ya ce usulul fiqhi, al-usul wal fiqhu yumathilani an-nazariyyata wat tatbiqa. Da usul fiqhi da mantiq suna a matsayin nazariya ne da ɗabbaka nazariya. Wannan nazariyan shine me? Shine me? Shine ya ce al-usul wal fiqhu, fiqhu da usul da fiqhu suna a matsayin nazariya da tatbiq, wanda kenan usul din shine nazariya, fiqhun shine tatbiq. An lura? Wato kaman usul din shine mantiq din, wanda shine nazariya, sannan fiqhun shine me? Tatbiq na wancan nazariya. Wato in ka sai ka san usul din sannan ka zo ka san fiqhun. In ka san da usul ɗinka da ka taho sai ka shiga ruwayoyi. Kun lura? To sai ya ce wa naksha an nakuna qad auhayna ilaykum bi tasawwurin khati'in. Kuma muna jin tsoro, muna jin tsoro kada ya zama cewa mun maku ishara, mun nuna maku, mun maku bayanin wani tunani wanda yake akan kuskure. Irin wannan tunanin, wani tunani wanda yake akan me? Akan kuskure. Hina awdahna anna al-mustanbita, lokacin da muka yi muku bayani akan cewa mai tsamo hukunci yadrusu fi ilmi usuli, abin da yake yi shine a ilimin usul yana da rastan ne al'anasiral mushtarakata, yana bincike ne akan unsurori waɗanda suke tarayya a aikin istinbat. Ba wanda bai gane ba sai ya gane ba fa, ya saurare ni kawai. Lokacin da muka ce maku a ilimin usul mai tsamar da hukunci na shari'a yana yin mu'amala ne da unsurai waɗanda suke ababen tarayya, wa yuhaddiduha, ya iyakance su wayannan unsuran, wa yatanawal a wannan a usul kenan, wa yatanawalu fi buhuthi ilmi fiqhi, sannan sai ya zo A bahasosin shi, shi faqihi na fiqihu yayi bincike akan shine a tanawul al-anasir al-khassa, sai ya zo na binciken riwaya riwaya akan kowane babi babi, bayan ya taho da nazariya din shi ta amma musharaka, liyukammila bitilka amaliyatal istinbat, saboda sai ya zama ta wannan hanyar sai ya kammala aikin tsamo hukunci. Kada da muka gaya muku wannan sai ku ɗauka ashe haka abin ke da sauƙi, kawai in san usul, in san anasir khassa, da ran ce mai hukuncin wannan sai in ce amru na nuni ya so sigatul amru na nuni ya zuwa ga wujub, sai na zo na ji an ce if'al, Allah ya wajabta. Kada ya zama abin da kuka fahimta kenan. Kun lura? Kada ya zama abin da kuka fahimta kenan. Iz saboda kad ya tasawwaru al-ba'd, wasu na iya tunanin irin wannan tunanin. Zai yi kad littaklil, zai yi wasu tsammanin inna idza darasna fi ilmi al-usuli al-anasir al-mushtarakata fi amaliyati al-istinbat. Wani zai yi zamanin cewa idan muka darasi al-anasir al-mushtaraka a usul wa arafna mathalan, sai a can wurin usul din sai muka gane misali hujjiyatul khabari, sai muka fahimci hujjiyatul khabar, khabar thika, wa hujjiyatul zuhur, muka gane hujjatul zuhur, wayannan anasir ne mushtaraka suna shiga kowane babi babi a cikin fiqhu, wa ma ilaihi ma da sauran anasir mushtaraka min al anasir al usuliyya, fala yabqa alaina ba'da zalika. To ba abin da zai rage mana bayan wannan sai rugawa zuwa riwayoyi. Saboda me? Yanzu muna da silah na hujjatul khabar da hujjatul zuhur. We are armed da wayannan hujjoyin guda biyu. Misali, la yabqa alaina ba'da zalika ayyu juhdin ilmiyin. Ya ba wani ƙoƙari kuma na ilimi wanda ya rage mana sai me? Idh la nahtaju ma dumna namliku tilka al-anasir, saboda matukan dai muna da wayannan unsaran, amma ba wani abun da muke buƙata illa ila mujarrad istikhrajir riwayat wan nusus. Ba abin da ya rage mana bayan wannan sai mujarradin kawai mai fito da ruwayoyi daga littafai da nasosi daga cikin littafai, min mawadhi'aha, daga masadir, mawadhi da ma'anar masadir, daga masadir ɗinsu, likai tudafa ila al-anasir mushtaraka, domin a gwama wayannan ruwayoyin ya zuwa ga anasir ɗin can mushtaraka, wa yustanbata min al-hukm shar'i. Sai ya zama daga nan sai mu yi istinbat, mun zama mujtahidai da mun san hujjatu zuhur, muka san kuma fi sigatul amri zahiratun fil wujub. Mun gama ijtihadi ko mun gama ba? Mun gama. Wa huwa amalun sahlun, to wannan ko al'amari ne mai sauƙi, bi tabi'atihi, a tabi'ar shi wani abu ne mai sauƙi, by its own nature, la yashtamilu ala juhudin ilmi, ba ya buƙatar wani ƙoƙari na ilimi. Walakin, amma ba haka ba ne. Kun gane abin da nake nufi? Walakin, amma hada tasawuru khati'un ila darajatin kabira. Amma wannan tunanin kuskurantaccen tunani ne ya zuwa ga daraja mai girma, haɗari ne ma, halaka ne ma. لأن المجتهد إذا مارس العناصر المشتركة لعملية الاستنباط وحدها في علم الأصول، ده مجتهدي أشياء إن يكوي العناصر المشتركة domin istinbatin hukunce-hukunce, iyakance sa ilimin usul, la yaktafi ba'da zalika bi tajmi'in a'ma lil anasir al khassa. Bayan wannan ba zai iya wadatuwa ba da mujarradin Tattarowa makauniya ta riwayoyi, blind collection of narrations, ba shi ne abu na biyu ba in ka san anasirul mushtaraka, al'anasirul mushtaraka. Kun gane abin da nake nufi? Za mu ci gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. اللهم صل على محمد ومحمد. اللهم صل على محمد ومحمد. اللهم صل على محمد ومحمد.